Fassarar mafarkin hasbiya fara idan mutum ya yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adadi kamalillahi wa kamalin yaliqu bi kamalihi. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV wanda ke kan social media, kuna tare da mu akan fassara mafarkin wata tsuntsuwa da ake ce mata hasbiya, wadda ta kai girman tattabara haka. Za a ganta tsuntsuwa ce wadda sau da yawa ana iya yawan kallanta a cikin gari. Tana iya zama akan irin dogin bishiyoyi na dabino ko kuma irin kan bishiyoyi irin na giginya a cikin gari. Sannan kuma za ka iya kallanta akan irin masallatai haka, irin hasumiyan nan, suna zuwa su hau kan tudun masallaci, ana suna yawan zama, suna da kama da tattabara, amma kuma tsuntsuwa ce dai ba ta gida ba, tsuntsuwa ce ta daji. To idan mutum ya yi irin wannan mafarki, menene wannan? Amsa tambaya ne ta wani ɗan uwa da ya yi mana tambaya a comment section a YouTube cewa ya yi mafarkin farar hasbiya. Malamai masana mafarki suka ce a shi mafarkin hasbiya a mafarki yana wakiltar labari ne. Ma'ana mafarkin hasbiya yana nuni da samun labari na alkhairi ko kuma samun wani saƙo na alkhairi. Malamai suka ce misali idan har mutum yana ta ne jiran wani abu ne na alkhairi, yana labari ya zo man na alheri game da wani abu da yake nema, in ya yi mafarkin farar hasbiya, to mafarkinta yana nuni da zai samu labari mai daɗi game da wannan abu da yake jira. Sannan malamai suka ce idan kuma mutum ne wadda yake jiran wani saƙo, za a yi mar wani aike, to amma bai san menene zai zo ba, aiken zai samar da buƙatarsa, abin da yake so zai samu ko ba zai samu ba. Malamai suka ce in yayi mafarkin farar hasbiya, to in Allah ya yarda labarin da zai zo mar a cikin wannan abun zai zama saƙo ne na alkhairi, saƙon da zai zo saƙo ne da zai faranta masa rai insha Allahu. Sannan malamai suka ce a mafarkin yana nuni da samun wata dama, wato wata opportunity, walau aikin gwamnati, walau kasuwanci, walau jari, walau wata harka, lalle dai wani abu zai faru da mutum na alkhairi wanda zai ji daɗi, wanda hankalinsa zai kwanta. Sannan malamai suka ce ko wani abu da ke zuwa ga mutum, ma'ana wani abu na alheri zai zo wa mutum idan ya yi mafarkin hasbiya fara. Don haka malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin wannan hasbiya ɗin, ya ganta fara mai kyau, ta yi kala mai kyau, kuma ga ta da fasali wadda ya zama ta yi kyau yadda ake so, har ya ji ya yi sha'awarta, kuma ya ganta tana tashi cikin nutsuwa, bai ganta a firgice ko damuwa ba, malamai suka ce to wannan mafarki yana iya zama alamar cewa wani alheri zai zo wa mutum na kuɗi ko kuma na ci gaba ko na wani ɗaukaka. Malamai suka ce ko kuma dai zai samu wani labari mai daɗi game da wani abu da yake je ko yake jira ko yake so ya samu. Don haka wannan shine. Amma malamai suka ce idan kuma misali mafarki ya yi ita wannan hasbiya ɗin ya ganta a firgice ko ya ganta kamar tana ƙoƙarin yin faɗa da shi, to malamai masana mafarki suka ce a wannan mafarki yana iya nuni da damuwa ce za ta same shi, ko kuma tsoro ko wata matsala da yake fuskanta ko take fuskanto shi. Don haka malamai suka ce ko idan mutum ya ga hasbiyar ta yi ƙoƙarin cutar da shi ko faɗa, duk da hasbiya ba dabba ba, tsuntsuwa ce mai faɗa ba, amma dai in ma mutum ya ganta tana ƙoƙarin cutar da shi ko ba shi matsala, to malamai suka ce wannan mafarki ne wadda yake nuna wa mai mafarkin ya dage da addu'a kuma ya yi taka tsamtsam ƙwarai a wajen yadda zai zama ya kare kansa, Allah ya kiyaye, yadda zai zama matsala ba ta samu da shi ba kuma bai fada damuwa ba. Wannan shine insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.